Nai kwaɗayin mi aure. Zuciya ta kasa ta jure.
Zuci ba ƙashi.
Ni da mijin yayata.
Shi ne kuma ba ki fita ba, me laifin yaron nan?
Laifinsa shine yana wuce gona da iri, Umma. Yana son matar da ba za ta taɓa zama mallakinsa ba har abada.
Idan ma mafarki kike, ki farka, domin Anwar shi ne dace da ke. Amma wancan mafarkin da kike fa ba zai taɓa tabbata ba.
Kina mamaki ko, Umma?
Ai ni ba mamaki nake ba.
Ni nan abin da ke kuka da mutane. Tun tsaya suke bana ƙofar gidan kuna jiran ki. Ba ki leƙo kin ce mu ga abin da ke yi ba.
Kai haƙuri, aiki nake yi. Yanzu haka ma fa aikin na bari ne.
Ta sai ta sangarce ƙwaƙwalwa ta fahimta ta ki ta tantance.
Ya isa haka, ya isa haka, Jamila. Bai isa ba da saura.
Har abada. Wace irin magana ce wannan?
Haka take. Kai, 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 wai ni wani irin naci ne da kai haka? Wani irin naci ne da kai? An ce ba a son ka, ka daina mana.
Ai ni kuma ina son ki kuma ina ƙaunar ki.
Lalle Anisa shaiɗanin mutum ne a tare da ita, ko in ce shaiɗanin mutane ne a tare da ita.
Ni da mijin yayata.
Lafiya lau.
Ya gidan?
Alhamdulillah.
Ya fama da yara?
Sai ga shi nan, sai addu'a.
Hajiya, abin da ya sa na ce bari in zo, kin ga tun da aka fara hayaniyar muhawara ta auren nan ban samu mun zo mun zauna ne da ke ba. To gaskiya har ga Allah da na yi zargin Sadiq a gare shi ne ko shi ya kitsawa Anisa ta siffanta soyayyarsa ko zai samu wata mafita. To daga ƙarshe kuma sai na gane wallahi ba sa hannunsa. Ta yi wannan abu ne kawai son zuciyarta kurum ba tare da wani sani ba. To kin ga Sadiq ba shi da kowa a rayuwar duniya wanda ya wuce ni ƙanin mahaifinsa. To kuma iya biyayya ga duk abin da na ce masa a rayuwar duniya, baya saɓa mu. To tun lokacin da yarinyar nan ta bijiro da soyayyar nan ta cewa dole sai dai ya saki yayarta ya zamanto ita zai mayar ɗakin nan, wallahi muke ta kai kawo. Na kasa samun nutsuwa a abin nan. Saboda haka na shiga cikin bincike, iya binciken tunanin da zan yi in gano shin da sa hannun Sadiq a cikin al'amuran nan ko babu. To sai na ga babu, wallahi babu ko ɗaya. Ba wai ina yabansa ba ne dan nawa da shi. Ita ma ta zama tawa. Domin duk wanda aka ce kun haɗa aure tsakanin wannan gida da wannan gida, to kun zama ƴan uwan juna. Ko da kuwa ba kwa so, to Allah ne ya haɗa, ba daga gare ku ba ne. Saboda haka na zauna da Sadiq. Na ce ni Sadiq, a rayuwarka ta duniya me yake damun ka ne? Me yake cewa za a zuciyarka za ka ɓoye min? Tun yaron nan yana ɓoye min. Tun yana ɓoye min, ke har muka kai magariyar ciki. Na ce wallahi sai ka gaya min ko me ne. Ko me ya gaya min? Ba ni ne mai maganin ba, Allah ne. Amma zan iya bakin gwargwado na in ga cewa ka samu haske a cikin zuciyarka. Sai ya ce min gaskiya ne. Duk da na ƙi amincewar da soyayyar da Anisa take masa. Shi ma fa ba shi fa ya ce yana son ta ba. Ita ce ta ce tana son sa. Kuma ba Anisa ba ce kaɗai, da mata ɗaya, biyu, uku. Ita ce ta huɗu. Kowace ta tsaya kuma kowace ba wacce ban san labarin ta ba. Kuma ba da gangan ba ne, da gaske su Sadiq suke so kawai su ga ya aure su. Sai da haka na ce to Sadiq, ni ba zan yi adawa da sunnan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ban hana ka kai aure ba. Yace min Abba, ni wallahi a rayuwata ina so ni ma in ga cewa yau ina da zuri'a.
Ma'ana ni ma na ɗauka ina gyara abin da ya shi ne kullum ya sa nake da kuma aure, ba dan matata tana min wani laifi ba ko kaɗan, bai taɓa kawo min cewa matarsa ta masa wani laifin da ya cancanci ya sake aure ko don wani fusata ba haka. Shi yana son ya aure ne da ya samu da na ce a Sadiq, wannan daidai kai, ni ba na adawa da sunan ma'aiki, ka yi aure sallallahu alaihi wasallam, amma dai ba a nesa ba, domin na farko addinin mu bai aminta mana ba, al'adar mu bata aminta mana ba. A ce kana auren ya uwa ɗaya uba ɗaya, kuma ƙanwarta ta so ko soyayyarta, a ce wai sai dai ka cire wannan tayar, ba mutuwa ce. Al'adar mu takan sa ko ba addini ba ne, idan mace rasuwa ta Allah ne ya kawo wannan, to idan kun fahimci juna tsakanin kai da kanwar ba matsala ba ne, tunda an shayi inda haramun ne malaman da suka gabata ko waɗanda suka muke tare da su za su faɗa. To wannan kuwa, amma dai a yanzu ni ban ka zaɓi duk wacce kake so a cikin waɗannan sauran matan guda uku, amma ban da Anisa. Saboda haka ya ce muku shi kenan abu na ce na baka nan da kwana 7, ba ta ne kai gaggawa ba, ka je ka yi tunani a nutse wacce ka ga ka fi son ta, to ka zo min da batu. Ba aure za mu yi a ɓoye ɓoye, mu dama ba mu alƙawarin in ya auri ɗanku zai ƙara wata, ko ba haka ba? Saboda haka mu ba mu adawa da sunan kuma mun yarda da faɗar Ubangiji. Shi ne yasa shi to zan zo don mu fahimci juna tsakaninmu. Dan Allah kuma Hajiya, dan Allah Anisa ƴarki ce, duk da ni ma ƴata ce, tunda mun haɗa zuri'a da ku, amma dan Allah ki dinga mata wa'azi, ki dinga ja mata kunne, domin kin san ɗan yanzu ba wai faɗa ba ne yake shiga wa'azi kullum shi ne dinga gaya mata ba mun ƙi batun ki ba, mu nan duk musulmai ne, Allah ne bai yarda da furucin da kika yi na ma'ana a kauda yayarki tana raye ke a mai da ke ɗaki, to Allah ne ya faɗa ko addinin mu da Allah da Annabi ke ni zan koma, shi ne kawai dalilin da na sa shi ne zuwan
To shi kenan. Ni ma kaina na ji daɗin zuwanka kuma na ji daɗin kalamanka wallahi. Saboda ni tunda ta fara wannan furucin ni ma kaina ban goyi bayan ta ba. Kuma muna ta iya ƙoƙarinmu akan dai ta daina wanta fasa wannan abin ta sa a gabanta. Saboda ba daidai ba ne. Amma na ji daɗin zuwanka kuma shi ma Sadiq ɗin da ya amince ya rabu da ita ko?
Ai dama shi ba fa a shi ba ne. Kin san abu a misali ko wucewa kuka yi akan hanya kuka yi magana ina kwana ina wuni, to gobe ma ku dawo, to ba mamaki wani abu sai ya shiga tsakani. Tun tana gaya mar ɗin bai yadda ba har ya kuma amsa ko shi a tunaninsa a yarintarsa wai ko za a yi haka ɗin ko dan a gare na to ai addinin mu bai yadda da haka ba sai ba wai na ki duk abin da kake so a rayuwar duniya ba ne, na san kuma ba za ka yi komai ba sai ka gaya min inda ina raye, domin haka biyayya ta taso, ba a ni ba ne ba a kai ba ne, Allah ne ya shirye ka haka. Kuma kullum addu'a nake maka Sadiq, kullum addu'a nake ma duk dare da rana, ba na fashin addu'a. Ubangiji Allah ya haskaka zuciyarka, abin duk da zai zama haske a tare da kai Ubangiji Allah ya isar maka shi, wanda kuma duk zai zama baki Ubangiji Allah ya kawo maka. Ni wallahi ba dan dai su kansu wanda na haifa wallahi sun sani ni Sadiq wallahi shi ne a gaba, domin shi ne baya son duk abin da na ce ba na so ya ɓata min rai. To Sadiq wallahi shi ko shi ne.
To shi kenan, Allah ya mana jagora.
Amin.
Na gode sosai. Allah ya saka da alheri. Na gode. Allah ya jagora.
Awwal, gaskiya sha'anin mata fa sai addu'a.
Wani abin da ya kuma faru?
Ƙwarai kuwa.
To menene?
Wajen Allah na tambaye ka. Wai Sadiq ne kaɗai ya rage a doron duniya na a matsayin namiji?
Ka ga malam, ban fuskanci inda magana ka sa gaba ba, yi min dalla dalla yadda zan gane.
Wai Jamila ce take so na.
Eh? Jamila?
Tabbas. Har nan ofis ɗin ta zo take sanar da ni wannan mummunan labarin.
Turƙa shi, haɗija. Lalle ana zo ta ga wata kenan.
Abin ya kulle min kai sosai. Tun lokacin nake tambayar kaina cewar shin wane ne Sadiq? Kuma sannan wannan Sadiq ɗin da me ya fi sauran maza?
To ai su ya kamata ka yi ma wannan tambayar saboda su da kansu su za su gaya maka menene kai ka fi sauran maza.
To, an bakin ciki na. Ai dama na sani kuma ni na san inda na ajiye ka. Wallahi dama na san haka za ka ce.
Eh na ji ba komai na karɓa amma dai ni na san bana cikin lissafin ka.
Awwal, ina neman shawararka.
Ina jin ka wace irin shawara kake nema in baka?
Ya kake gani zan ɓullo wa wannan sabon al'amarin?
To ni dai abin da ya kamata in baka shawara shine kar ka sake ka nuna matarka abin da yake faruwa tsakaninka da Jamila.
To ai dama ba zan yi da wannan al'amarin ba domin ni kaina abin tir ne a tare da ni. Ya salam.
Haka rayuwar take. Haka ake ta fama. Haka rayuwar take.
Kawai abin da za mu jibanta shine kawai mu ci gaba da addu'a da fatan Allah ya yi mana waɗannan damuwoyi da suke damun a wannan rayuwar.
Amin ya rabba Awal.
Shine kawai.
Na gode sosai. Ya kamata mu je mu ci abinci ko?
Ni kamar soyayyen nama ma nake so in ci.
Menene haka? Sauko sauko a hankula, sauko sauko. Menene? Lafiyar ki kuwa, Maryam?
Umma, ba lafiya ba.
To menene ya faru haka?
Ina ji a jikina wani abu zai faru.
A ina?
Ina ji a jikina wani abu zai faru da Sadiq.
Wannan wace irin magana banza ce, Maryam?
Ba maganar banza ba ce, Ummi, ina da tabbacin haka ne.
Menene tabbacin naki?
Jikina.
Jiki ai gaibu ne, zuciya ce kawai dahir. Don haka ki daina biye wa irin wannan tunanin-tunanin, za su kai ki su baro ki ne.
Allah ya kare min kai a duk halin da kake ciki, Sadiq.
Amin.
Allah ya kiyaye ka daga sharrin miyagu na fili da na ɓoye.
Amin, Maryam.
Ummi, ina kewar shi.
Salamu alaikum. Ana kiran Maryam.
Tana zuwa.
Takawarki lafiya. Barka da fitowa.
Yawwa.
Maryam sarauniya.
In ce dai lafiya.
Lafiya kenan.
Me ke tafe da kai?
Saƙo ne mai mahimmanci.
A kan me?
A kan Eh.
Ni kuma? Wani irin saƙo ne wannan?
Ina so ki bani dama domin na zama ɗaya daga cikin manema aurenki.
Aurena kuma?
Idan babu damuwa ba.
Akwai damuwa.
Wacce iri?
Ina da wanda nake so na aura.
Ai dama mace kyakkyawa ba zai yiwu a ce kamar ki ta rasa wanda yake son ta ba. Amma ni na san kaina, ina ji a jikina zan same ki a matsayin mata aurena.
Ba za ka samu ba.
Zan samu.
Ba za ka dace ba.
Zan dace.
Za ka wahala.
Na yadda.
Lalle ka fita rayuwata, ba na buƙatar kowa a tare da ni.
Ba zan iya fita a rayuwarki ba, domin yin haka tamkar kawo ƙarshen rayuwata ne.
Ba na maka fatan hakan, ka yi haƙuri, sannan ka yi ƙoƙari ka manta da ni, domin ba za ka same ni ba.
Kwakwalwa ta fahimta ta ki ta tantance, ga idanu sun fusatawa za ya magance, ga ƙishirwar haramci za a yi.
Sadiq, na zo ne akan magana ta abin da zuciyarka take so. Amma kuma na ji ka yi shiru. Kar ka manta fa Sadiq, abin duk da kake so a duniya, wallahi in dai bai saba shari'a ba, wallahi ni ma ina son sa. Ma'ana na zo ne akan maganar ina aka tsaya akan neman auren da kace kana so. Da na ce ka fita ka je ka nemo auren, a ina aka tsaya?
Kawu.
Na'am Sadiq.
Wallahi ni kaina ya kulle. Na rasa yadda zan ɓullo wannan al'amarin. Idan na gama shiryawa sai kuma in ga shirin ya watse. Idan na ta nan ɓangaren ma na gama shiryawa sai shirin ya ƙara watsewa. Na rasa ta ina zan kama bakin zaren, na rasa kawu.
Sadiq, tsaya. Idan kuma kana da waida, to ni zan samo ma da kaina. Domin duka abin da kake so Sadiq, ni ma haka nan nake son sa a zuciyata.
A kawu, ba za a yi haka ba. Abin da za a yi dai ka ɗan ƙara min lokaci ko da sati 2 ne. Insha Allah zan zo har gida na sanar da kai. Zan yi ƙoƙari.
Sati 2 ka ce.
Eh, ayyuka ne suka ɗan min yawa shi ne.
Sati 2 ka ce.
Eh, insha Allah.
Allah ya
To bari in raka ka. Ina son buhu guda huɗu. Amma eh biyu za a kai guri daban, biyu za a kai guri daban, ba damuwa ko? Yau saboda shinkafa ku tana da kyau ai. Saboda gaskiya iyalai na ma kullum sai zance suke sai dai wannan shinkafa su yi. Ai shinkafa ce. To babu damuwa. Yanzu za ka bani account number sai in ma transfer.
Yau ce ranar da ya kamata na gaya wa Sadiq sirrin zuciyata. Ko na samu sauƙi da azabar da nake ji a game da shi a koda yaushe.
Kar ki so mu gaya mishi, domin kamar yana cikin damuwa. Ba za ki samu zuciyar shi kamar yadda kike buri yanzu ba.
Assalamu alaikum. Aisha.
Na'am, sannu da zuwa.
Yawa. Me yake damun ki?
Kai ne.
Ni ne? Ban fahimce ki ba.
Menene tsakaninka da Jamila? Tambayar ka nake, menene tsakaninka da Jamila?
Wace Jamila?
Jamila nawa ka sani? Kuma yanayin da na gani akan fuskarka kaɗai ya tabbatar min cewa ka san wacce nake nufi.
Babu komai. Amma me yasa kika min wannan tambayar?
Na san halinta, za ta iya komai akan furucin da ta furta. Ina tsoronta domin bata cika imani ba.
Wannan wani irin abu ne?
Wannan abun ba kowa ba ne face kai da kanka.
Ni kuma?
Ƙwarai kuwa. Ta ci alwashin mallakarka. Wannan abun ya matuƙar tsorata ni.
Me yake damunta?
Hauka? Idan ba hauka ba, me zai sa ta so mijina? A matsayinta na aminiyata.
Tabbas na yadda akwai hauka a tare da ita. Amma ki kwantar da hankalinki, ina so ki sa a ranki, Sadiq naki ne, kuma ba zai taɓa zama na wata ba.
Hankalina ba zai taɓa kwantawa ba. Domin na fahimci ana son a raba ni da rayuwata ne gaba ɗaya. Ba zan iya kwantar da hankalina ba, Sadiq. Lallai zan tabbatarwa da duk mai tsautsayin cewa kai take so. Sai na mai da dariyarta tarihi. Sai na yi mata abin da ba za ta taɓa mantawa da ni ba har ƙarshen rayuwarta.
Kin ga Aisha, duk wannan ba abu ne na tara jijiyoyin wuya ba. Ki yi haƙuri, wanda ake wannan abin domin shi naki ne kuma ba zai taɓa zama na wata ba.
Na gode da ƙwarin gwiwa da kuma bani tabbacin murmushi na har abada.
Wa nake gani haka kamar Jamila?
Itan ce dai.
A'a, su Jamila manya-manyan mata, ko in ce manya-manyan zaurawa.
Ban gane ba, me kike nufi?
Jamila, ai ni kawai kallon ki nake. Kina ta wani ɓoye-ɓoye. To me kike ɓoyewa? Me abun ɓoye bayan magana ta riga ta fito sarari? Kawai ki faɗa ki ce kina son Sadiq.
Ki ji min iskanci, idan ma ina son shi me ruwanki? Mijinki ne ko saurayinki? To idan ma na so shi menene? Ai na ga namiji mai mata huɗu ne.
Ni dai na ga wannan cin amana ne, tunda dai mijin ƙawarki ne, ai cin amana ne.
To sai aka yi me? Na gane namiji dai miji mata huɗu ne. Me ruwanki? Saurayinki aka tara?
Allah ya shirya su Jamila maciya amana.
Eh, an ci din, an ci din. Wallahi ki bi da hankali, sha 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 kawai.
Zuci ba ƙashi cikinta sai ta san ce ƙwaƙwalwa ta fahimta ta ki ta.
Amaryar Yaya Sadiq, uwar gidansa ta har abada. Ya zama dole su haƙura su bar min kai. Domin duk duniya ni kaɗai ce wacce na dace da kai.
Ga gobarar daji walla illa ce. Duniya haya.
Masha Allah, yattawa kyakkyawa ce, babu laifi.
Umma, ai ni kaina na sani ko a cikin saura daban nake.
To sarkin kuri, an zuga ki ko? Shikenan baki kuma ya buɗe.
Ai gaskiya ne Umma, ko ba haka ba ne?
Haka ne. To yanzu dai ina za ki je kike wannan kwalliyar?
Zan je gurinsa ne.
Wa kenan?
Umma, Bai kamata a ce ko da yaushe muna maimaita abu ɗaya ba. Ya kamata a ce kin canka.
Kadda in ce akan maganar wannan banzan ne.
Umma, wace maganan banza kuma? Haba Umma. Umma, kin san cewa soyayya halitta ce kuma ƙaddara ce. Ya kamata a ce zuwa yanzu kin fahimci ƴarki. Sannan ki yi min uzuri, son shi kaɗai na sani, bayan haka kuma ban san komai ba.
Ai kuwa ina so ki ajiye a ranki da wannan son zaki mutu.
Na shiga uku, Umma, fatan da zaki min kenan.
Ai ba fata ba ne, abu ne wanda yake a bayyane.
Dukkanmu ba mu san gaibu ba, Umma.
Haka ne, amma ki sani tun kan duniya ta kafu ba a taɓa auren miji guda ga 'yan uwa na jini ɗaya ba. Saboda haka ba za a fara a kanku ba.
Ni ma ban ce zan aure shi tana gidansa ba.
Me kike nufi?
Ina nufin ita ta fita, ni kuma in shiga, ta bar min gidan da kuma mijin ni kaɗai ne.
Ni da mijin yayata.
Kwakwalwa ta fahimta ta ki ta.
Amaryar Yaya Sadiq, uwar gidansa ta har abada. Ya zama dole su haƙura su bar min kai. Domin duk duniya ni kaɗai ce wacce na dace da kai.
Ga gobarar daji walla illa ce. Duniya haya.
Allah ya haɗa mu. To ba damuwa. Ga wannan ko?
Ni yau nan ɗin.
Eh to waya ce, amma ba wai kyauta na baki ba, magana za ku.
To haka kawai muna tsaye kuma sakin sai ka miƙo min wata waya ka ce in karɓa, na san me a ciki? Ka faɗa min saƙon mana.
In dai ina raye wallahi biki saki ki soyayya da Sadiq.
Ke kuma fa kina matsayin ƙawar matarsa da kika cin amana ƙarara, cin amana ko kunya babu a idonki.
Akwai buƙatar a yi miki magani domin abin ya girmi kaina da ƙwaƙwalwata.
Nai kwaɗayin mi aure.
Ba na son.
Ta yaya zan yi in tafi Jamila kina cikin wani irin hali? Ni fa da in rasa ki na rantse miki da ikon Allah. Gwara wannan babban aminin nawa da nake tare da shi a rayuwa tun farkon tasowar rayuwa, wallahi gwara ya mutu.
Wallahi abin nan ya dame ni matuƙa. Kaina ya kulle. Na rasa yadda zan yi da wannan matsalar.
Ban yi mamaki ba. Tabbas kuma dole ne ka samu kanka a yanayi irin wannan. Amma ka ci gaba da tsayawa akan yadda kake.
Ni da mijin yayata. Nai kwaɗayin mi aure. Zuciya ta kasa ta jure.
Zuci ba ƙashi cikinta sai ta sangare ce, ƙwaƙwalwa ta fahimta ta ki ta tantance, ga idanu sun fusatawa za ya magance, ga ƙishirwar haramci za a yi ƙwace, wagga gobarar daji walla illa ce. Duniya hayaƙinta babarin ta riba ce, wa yake ganin wannan?